Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A darasin mu na yau, kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon mu, cewa yanda za ka yi kanka gwajin coronavirus a wayarka ta hannu. Ma'ana, ko da a ce baka je asibiti ba, za su tambaye ka wasu tambayoyi ne za ka amsa musu. Idan sun tabbatar da cewa tambayar da ka amsa musu ya alaƙanta da cutar COVID-19, to tabbas kana da COVID-19. In kuma baka da ita, to baka da ita. Amma da Allah kafin mu fara, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, da Allah ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka yi mana like ɗin bidiyo. Na farko dai za mu shigo cikin Phone Master application ne. Phone Master akwai shi akan kowace waya ta Android. In muka shigo shi haka, amma baka da shi, zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Za ka gan shi, application ɗin sunan shi Phone Master, ga shi nan. Na farko za ka shigo cikin Phone Master na haka. In ka shigo haka, zai buɗe maka application, zai buɗe maka haka. Sai ka zo sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa. Ga shi nan inda aka sa COVID-19 screening, sai ka danna kai, sai ka shiga. In ka shiga haka, za ka ga yau 5th Friday, sai ka danna start a nan ƙasa. In ka danna start, za su tambaye ka "How old are you?" Sai ka danna, misali a ce under 18, sai ka danna under 18, sai ka danna next a nan. Do you have any of the following symptoms? Fever, chill or sweating? A ce misali a ce ina tari, bari a ce na danna a nan. Aka ce "Do you have any underlying medical condition or health problem?" In ka tashi sai ka zo sai ka sa none of the above, sai dai ka zaɓi dai yanda ya dace da kai. Sai ka zaɓi dai yanda ya dace da kai, kuma yanda sai ka zaɓi gaskiya abin, ko da ace kana da shi ko ba ka da shi. In ka tashi misali sai ka danna next, sai suka ce "In the last 2 weeks, have you traveled internationally?" Sai ka ce misali "I have not traveled internationally." Sai ka danna next, sai su ce "In the last 2 weeks, have you left in or visit a place where COVID-19 is spread?" Sai ka ce none of the above misali, sai na danna a nan. Na danna nan, sai suka ce "In the last 2 weeks, have you been in contact with anyone known to have COVID-19?" Sai ka ce misali ce "I live with someone who has COVID-19", ko ka ce "I have no contact with someone who has COVID-19." In ko sai ka danna a kai, sai ka danna nan alamar ta next. To yanzu gashi suna checking. World Health Organization. Wannan ƙungiya ce da take ƙungiyar lafiya ta duniya. To yanzu in ka tsaya ka karanta wannan statement ɗin, za su gaya maka cewa shin kana da COVID-19 ko baka da ita. In ka tsaya ka duba ka karanta statement ɗin gaba ɗaya abin da suka turo ma, za ka ga cewa COVID-19 kana da ita ko baka da ita. To dai wannan shine takamaiman da aka yi gwajin coronavirus na wayarka akan wayarka. Kuma ya kamata a ce kullum kullum, duk rana kullum a ce kana yin wannan screening ɗin, domin yana da matuƙar amfani saboda kare lafiyarka. To wannan dai shine darasinmu na sannan shine ƙarshen darasin namu. Da Allah ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku mana like bidiyon mu, sannan ku mana sharing. Mun gode.